Hamisu Breaker ya ga ta kansa. Halin da ya shiga a dalilin furucin Rakiya Musa bayan tattaunawarta da fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood wadda take tattauna a cikin wani ƙayataccen shirinta mai suna Hadiza Gabon Talk Show. Don jin wainar da ake toyawa da kuma halin da fitaccen mawaƙin yake ciki, wato Hamisu Breaker, ku biyo mu har izuwa ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan tasha mai albarka, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun batutuwa ko in ce labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma wainar da mawaƙan ƙasar Hausa suke tauyawa. Tuni dai batun Rakiya Musa ya karaɗe dandalin sada zumunta, musamman dandalin YouTube, Facebook da kuma TikTok, wanda a halin yanzu ba wani topic da yake trending kamar wannan topic. Ita dai Rakiya Musa ɗaya ce daga cikin fitattun jarumai mata da suke masana'antar shirya fina-finan Kannywood, wanda ta kasance mawaƙiya, 'yar fim kuma 'yar rawa wadda ta fito daga ƙasar Nijar. Ta yi wannan furucin ne a tattaunawar da ta yi da Hadiza Gabon a dandalin ita Hadiza Gabon ɗin mai suna a Hadiza Gabon Talk Show, inda ta ba da labarin irin wuyar da ta sha a soyayyar da ta yi. Babu shakka furucin nata ya taɓa zukatan mutane matuƙa, duba da irin kukan da ta sharɓa a lokacin da ake wannan tattaunawa da kuma irin labaran da ta bayar na irin soyayyar da ya kasance a tsakaninta da wannan mutumi, wanda ta fassara shi a matsayin mawaƙi ne wanda dai bata ambaci sunan nasa ba. Bayan tattaunawar tasu ne tuni dandalin TikTok ya ɗauka, inda mabiya ko in ce masoya suka fara yin ƙorafi tare da tofa albarkacin bakinsu dangane da furucin nata, inda da dama suke hakaito wanda take mana take cewa shine a matsayin Hamisu Breaker. Babu shakka masoya ko kuma mutane da dama sun yi ca akan fitaccen jarumin mawaƙin, wato Hamisu Breaker, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa.